Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Labarin Mayaudariyar Tela. Akwai wata budurwa mai suna Maryam. Maryam dai an santa wajen fasaha game da ɗinki. Tana ɗinka kyawawan kaya. Shagonta a gefen ƙauyen kullum cike yake da kwastomomi. Matan da suke kawo mata zannuwa masu kyau domin ta ɗinka musu kyawawan kaya, domin bikin aure, bukukuwa da kuma suturar yau da kullum. Amma Maryam na da wani bugun sirri, duk da cewa ta kasance mai hazaƙa, amma kuma ta kasance mai kwaɗayi da kasala. Za ta karɓi ɗinki tana murmushi, ta ce za ta ɗinka, sai dai kuma za ta kwashe rabin kayan domin buƙatar kanta, ko kuma ta sai da su a asirce a kasuwanni masu nisa. Abokanan cinikayyarta sun kasance masu takaici, za su koma gida su ga tufafinsu bai cika ba, don haka ɗinkin bai yi yanda suke so ba. Za su ga wato ɗinkin bai wadata ba, za su yi ta gunaguni, amma Maryam ita ko a kanta abin bai dame ta ba, saboda ta saba wannan cuta. Za ta dinga kawo musu uzuri daban-daban wanda dole za su haƙura. Duk da rashin mutuncin Maryam, mutane ba su daina kawo mata ɗinki ba, domin a wannan ƙauye babu wani tela wanda ya kai ta. Sunan Maryam ya yi nisa domin har ya wuce garinsu. Mata da yawa suna kawo zannuwa na alfarma wajen Maryam domin ɗinkawa. Sun yarda da fasaharta kuma sun yarda su biya kyawawan ayyukanta. Hankalin Maryam na ƙara kwanciya saboda kwaɗayinta na ƙaruwa. Ta saba karɓar aiki ko da ba za ta kammala su ba, ita kanta ta san aikin da take karɓa ba za ta iya kammala su ba, domin ba ta tsayawa ta yi aikin da ya kamata tsakaninta da ita da kwastomominta. Maryam tana sanye da ƙayatattun kayayyaki wanda ta sata game da kwastomominta. Tana samun hassada ga mutanen ƙauye, amma da aka san yadda ta samu nasara a zahiri, Maryam ta rasa mutuncinta da martabarta. Mutanen gari suna jin yadda ake ba da labarinta, amma kuma babu wanda ya isa ya tunkare ta, yi mata wata magana ta ba daidai ba. Wata rana wata mai suna Amina ta ziyarci shagon Maryam. Amina 'yar masu hannu da shuni ce. Wata rana Amina an siyo mata kaya daga ƙasa mai nisa. Ta ji sunan Maryam kuma sannan tana so ta sanya rigar aurenta. Ta ce, "Maryam, na kawo miki rigar aurena, wannan ta zama riga mafi kyau a rigar da kika ɗinka." Maryam ta zuba wa'annan kyawawan kaya ido, sannan tana tunanin yadda za ta ɗinkawa kanta. Tare da wuce gona da iri, Maryam ta ce wa Amina, "Tabbas zan ɗinka miki kaya masu kyau, ki dawo nan da sati ɗaya." Amina ta fita tana matuƙar farin ciki. Fitar Amina ke da wuya tana farin ciki, Maryam sai ta fara turo baki tana zage-zage. Ta ɗauko kayan ta yanka mafi tsoka daga cikin kayan domin ta ɗinka wa kanta. Bayan sati ɗaya Amina ta dawo domin karɓar kaya, sai munna ta koma ciki. Kayan gaba ɗaya bai ba bayan da Amina ta yi tunanin ɗinkin ba. Take cewa tufafin ya kasance bai yi kyau ba, kuma gashi ɗinkin ma ba a gama ba. Gaba ɗaya dai jikin Amina ya yi sanyi domin gaba ɗaya yanda ta ba da ɗinki ba haka aka yi mata ba, sannan kuma kayan bai cika yanda ake so ba. Haka dai Amina ta fita daga cikin shagon cike da baƙin ciki. Amina aurenta yana daɗa gabatowa, sannan kuma ba abin da zai yarda ta yarda da uzurin Maryam. Ta nufi gida cikin sauri ɗauke da wannan kaya a hannunta domin ta je gida ta gani ko da akwai wani telan da zai ƙarasa mata wannan ɗinki. Ba a jima ba mutanen gari suka fuskanci halin da Amina take a ciki. Wata rana wata tsohuwa mai suna Mama Aisha ta ziyarci shagon Maryam. Mama Aisha ta shahara a faɗin ƙauyen saboda hikimarta da kuma ƙarfinta. Babu wanda ya isa ya tanka mata ga dukkanin abin da ta zo da shi, domin Mama Aisha ana tsoronta a dukkanin wannan ƙauye. Mama Aisha ta shigo shagon da wani dam na ƙyalle mai kyau, kaya ne masu kyau kuma masu tsada. Mama Aisha ta ce, "Ina da wani biki, ko za ki iya min ɗinki kamar wannan mai kyau?" Ta karɓa hannunta yana rawa tana gaggawar karɓa. Ta karɓi wannan ɗinki ta ce, "Bayan kwana 2 zuwa 3 ki dawo."
Insha Allahu na game miki wannan ɗinki, zan miki ɗinki mai kyau wanda duk wanda ya gani ba magana. Ta ba ta wannan kaya ta juya ta tafi. Juyawar ta ke da wuya, Maryam ta dinga sauri ta yanke wani ƙaton falle daga jikin kayan domin ta ɗinka wa kanta. Ta ɗinka kayan cikin gaggawa cikin sauri. Bayan kwana 3 ta dawo karɓar kaya, ta ɗauko wannan kaya, kayan bai cika ba, gaba ɗaya ɗinkin ba a ma ƙarasa shi ba. Maryam dai gaba ɗaya ba ta da wani damuwa a tattare da ita, domin abun ko da a jikinta. Maryam ta yi tunanin ragowar matan da take lallaɓawa ne suke haƙura, sai dai a wannan karan Maryam ta ɗauko ruwan dafa kanta. Yayin da Maryam take ba ta haƙuri kanta gama sai ta katse ta, take cewa, kin daɗe kina yaudarar mutanen ƙauyen nan, amma yanzu za ki gane kuranki. Take a nan Mama Aisha ta fara rera wata waƙa wacce Maryam bata sani ba. Take a nan iska ta dinga kaɗa shagon. Nan Maryam ta yi yunƙurin guduwa, amma gudu ya gagara ga Maryam. Tun daga lokacin da Maryam ta kuɓuce ba a ƙara ganinta ba, sakamakon zalunci ga wanda aka zalunta. A kowane lokaci yana da kyau ka dinga dubawa, domin zalunci ba abin yi ba ne ba. Kada ka cuci wani domin ka kula da kanka ko ka raya kanka. Maryam ta daɗe tana zalunci ga mutane daban-daban, kwastomominta da suke kawo mata ɗinki domin kwashe wani muhimmin kaso daga cikin abin da ake kawo mata. To Maryam dai ta yi ladamar abin da ta aikata a baya domin irin abin da ya faru da ita na darasi da kuma ƙara sanin yadda rayuwa take tafiya. Duka-duka dai anan na kawo ƙarshen wannan littafi. Idan har wannan ne shigowarka na farko, to ka danna subscribe gami da alamar ƙararrawa domin samun littattafai na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Daga ni Aminu Namu, na gode.